Za mu dakatar da masana'antar Kano zuwa nan da wani lokaci, in ji Abdul'amar Mai Kwashewa. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka ku barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Fitaccen mai shirya fina-finai a cikin masana'antar Kannywood, Abdul Amart Mai Kwashewa, guda daga cikin muhimman mutane mu kuma fitattu, ya bayyana cewa akwai wasu dakatar da masana'antar Kannywood zuwa nan da wani lokaci kaɗan har sai sun gyara irin tarin matsalolin da masana'antar ke fuskanta a halin yanzu. Da majiyar muke tambaye sa shin ko menene shirin su na yin hakan, sai ya amsa da cewa gaskiya mun yi shirin da ba a taɓa yin irinsa ba a masana'antar Kannywood, saboda tashin farko mun samar da zaman lafiya da haɗin kai na shugabanci a tsakanin ƙungiyar Arewa Film Makers Association da kuma MOPPAN, wanda muka yi zaman fahimtar a ranar Juma'a 27 ga watan Fabrairu na shekarar ta 2020. Kuma taron ya yi armashi, domin kuwa wasu daga cikin ci gaban da muke shirin kawo su cikin masana'antar su ne kamar haka: Mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma dole kowa sai ya bi doka tare da yin mubaya ga shugabancin masana'antar. Sannan haka shine mataki na farko da zai kawo mana haɗin kai kafin mu ce za mu fara sauran abubuwan da muka sa a gaba. Kuma za mu buɗe ofisoshi a dukkanin jihohin arewa, wanda shine zai bada damar kowane jarumi ko jaruma su fito jihohinsu domin su rijista kuma ɗaura sunayen kowa akan shafin intanet domin zama cikakkun 'yan fim. Haka shine zai bada damar mu san mu nawa ne a cikin masana'antar, tunda kowa zai zama muna daga cikakken bayaninsa da inda ya fito da kuma wanda ya tsaya masa kafin shigarsa cikin masana'antar, in ji Abdul'amar Mai Kwashewa. Ya kuma ci gaba da cewa yin hakan shine zai samu mu samu ci gaba da fara da ƙungiyar ta kai wani abu a duniya, tunda abin ya zama kamar a kungiyance ne, duk inda zamu shiga dole ne a karɓe mu hannu biyu biyu kuma ba mu martaba, tunda mun san yawan mu, sannan kuma mun san yawan shafukan intanet da muke amfani da su. Kuma dokar sa za ta fara aiki nan ba da jimawa ba, wanda babu gwamnati a ciki, saboda dokar mu ba za mu kada dokar gwamnati ba, to ita ma kar ta shigo ta karya mana dokar mu. Duk wanda ya yi ba daidai ba, dole ne kowa ya ci sai doka ta hukunta shi ta dakatar shi a masana'antar. Baya ga haka kuma za mu ba da ƙarfin gwiwa wajen tallata fina-finai a kafafen sadarwa da kuma manhajoji domin samun gyaran kasuwancin fina-finai, in ji Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Domin kasancewa da shirin kai daga masana'antar Kano daga nan gidan TV namu na MDT ba ku da subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da kuma jin yadda ta kaya. AMD TV Hausa ta kuce.